مبشرا ونذيرا وقرآنا فرقناه لتقرأه على الناس على مكث ونزلناه تنزيلا. قل آمنوا به أو لا تؤمنوا إن الذين أوتوا العلم من قبله إذا يتلى عليهم يخرون للأذقان سجدا ويقولون سبحان ربنا إن كان وعد ربنا لمفعولا ويخرون للأذقان يبغون ويزيدهم خشوعا. قل ادعوا الله أو ادعوا الرحمن أيما تدعوا فله الأسماء الحسنى. ولا تجهر بصلاتك ولا تخافت بها وابتغ بين ذلك سبيلا. وقل الحمد لله الذي لم يتخذ ولدا ولم يكن له شريك في الملك ولم يكن له ولي من الظل وكبره تكبيرا.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره، ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له، ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، فإن كل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Dukkanin yabo da godiya da jinjinawa sun tabbata ga Allah subhanahu wa ta'ala, wanda a cikin ikonsa ne da iyawarsa da ƙaddarawarsa ya sake yi mana ni'imar sake dawowa a wannan shekara, kuma a wannan masallaci mai albarka, don ci gaba da tafsirin Alƙur'ani mai girma. Mun gode ma Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya mana wannan gagaruman ni'ima, da ya sake raya mu, ya ba mu lafiya, kuma ya ƙaddarce mu da Dawowa domin ci gaba da wannan muhimmin aiki, aikin karanta Alƙur'ani da fassara Alƙur'ani. Muna godiya akan wannan ni'ima da Allah ya mana, domin mun sani da dama daga cikin bayin Allah da muka yi wannan aiki da su bara a wannan masallaci, a yanzu nan babu su, sun koma wurin Allah Tabaraka wa Ta'ala. Mu kuma Allah ya raya mu kuma ya ba mu lafiyar sake dawowa nan ci gaba. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sanya albarka a cikin wannan karatun namu, ya sanya albarka a cikin wannan rayuwa tamu, ya ba mu ikon karanta daidai da fassara daidai da yin bayanin daidai, kuma ya ba mu ikon aiki da abin da za mu karanta a cikin wannan littafi na Alƙur'ani. A yau muna 2 ga watan Ramadan, hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina 1447, wanda kuma shi ya yi daidai da 19 ga watan 2, miladiyar haihuwar Isa ɗan Maryam alaihi salatu wassalam 2026. Kamar yadda na faɗa, mun sake haɗuwa da 'yan uwa a wannan majalisi namu, a inda muke gabatar da tafsirin Alƙur'ani mai girma a wannan masallaci na Juma'a na biyu na Ahlus Sunna da ke garin Illela, kuma a wannan jiha tamu ta Sokoto. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya yi mana arzikin yadda muka fara wannan tafsiri a yau lafiya. Allah ya ba mu ikon ci gaba da shi har zuwa ƙarewarsa lafiya. Alkhairin da ake samu a cikin wannan wata tun daga farkonsa har ƙarshensa, muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya sada mu da wannan alkhairi. Abinda kuma ke cikinsa wanda yake akasin wannan ne, muna roƙon Allah ya kare mu. Muna roƙon Allah Tabaraka wa Ta'ala ya muna arzikin rayuwa cikin wannan wata, kuma ya ba mu ikon aikata aikin da za mu ci, za mu samu nasarar samun rahamar Allah da gafarar Allah a cikin wannan wata. Allah Tabaraka wa Ta'ala ya taimake mu. Karatunmu na shekarar da ta gabata, Allah ya taimake mu mun kare Suratul Baqara. Ƙarshen karatunmu kuma a lokacin da za mu rai tafsiri, mun karanta ayoyin Baqara ne na ƙarshe, Amanar Rasul, har zuwa ƙarshe. Da haka yau za mu tashi sabon sura, sura ta uku a cikin Alƙur'ani, ita ce Suratu Ali Imran. Allah ya taimake mu. Na'am.
بسم الله الرحمن الرحيم. ألف لام ميم.
Na'am.
الله لا إله إلا هو الحي القيوم.
Na'am.
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان.
Na'am.
إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد والله عزيز ذو انتقام.
Na'am. Wannan sura, kamar yadda muka ji, sunanta Suratu Ali Imran. An sa mata wannan suna saboda ta ba da labarin Abin da ya faru na matar Imrana da ta yi alkawari, ta yi wa Allah Tabaraka wa Ta'ala bakance, abin da ke cikin cikinta cewa in Allah ya sa ta haihe shi, za ta bayar da shi don hidima ga addinin Allah. Wannan kissa tana cikin wannan sura. Da wannan dalilin ne yasa aka ambace ta da wannan suna, Suratu Ali Imran. Sura ce mai falala, sura ce da Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam ya yi bayani cewa da ita da Suratul Baqara,
Shine a rufe ta sannan ka buɗe
da Suratul Baqara da Ali Imran,
sannan sai ka zauna.
Gobe alƙiyama za su ceci wanda ke karanta su a gaban Allah gobe alƙiyama. Wannan sura da muka karanta shekarar ta gabata, Baƙara kenan, da wannan sura da za mu karanta a yau, Annabi ya ce za su ceci wanda ke karanta su gobe alƙiyama a gaban Allah. Za su zo gaban Allah su faɗi suna roƙo Allah ya ba su ceton wanda ke karanta su, su ɗauke shi daga wuta zuwa aljanna. Wannan ɗaya ne daga cikin falalar wannan sura. Wannan sura ta fara da basmala, kamar yadda kowace sura daga cikin surorin Alƙur'ani suke farawa da basmala, in ba sura ɗaya ba, ita ce Suratul Bara'a ko kuma Suratul Tauba, ko? Kamar dukkanin sauran surori da suke farawa da basmala, Bismillahir Rahmanir Rahim, ita ma wannan sura ta fara da wannan basmala. Basmala, malamai sun yi bayani, sun tattauna, sun yi saɓani a tsakaninsu. Wasu na ganin basmala aya ce mai zaman kanta kamar sauran ayoyin Alƙur'ani. Wasu na ganin cewa ita basmala, Bismillahir Rahmanir Rahim, ba aya ce ba, illa wani fasli ne, wani fasil ne, ma'ana wani abu ne da yake rabawa tsakanin surar da aka kammala da kuma sura mai zuwa. Ala ta halin dai, malamai sun yi bayani dangane da zaman wannan basmala a matsayin su a aya a cikin Alƙur'ani. Basmala, kamar yadda muka sani, wani abu ne da bawa musulmi yake neman taimakon Allah da albarkar Allah a cikin dukkan abin da zai fara. Idan ya ce Bismillahir Rahmanir Rahim, to yana neman taimakon Allah ne da albarkar Allah a cikin abin da zai fara. Don haka malamai da suka zo suna bayani, suna tafsiri dangane da ma'anar wannan ainihin aya ko kuma wannan basmala, suka ce bismillahi jarun ne wa majrurun, sannan kuma Allahu mudafun ilaihi, Ar-Rahman Ar-Rahim, suka ce wa'annan sifofi ne na Allah Tabaraka wa Ta'ala. Amma tare da wannan kalmomin na Bismillahir Rahmanir Rahim, suka ce akwai wani suna ko akwai wani aiki, akwai fi'lun muqaddarun mu'akhkharun kuma ma'zufun kuma almunasib. Ma'ana akwai wani aiki wanda ake kaddarawa, wanda kuma aka jinkirta shi, wanda kuma an shafe shi a wurin rubutu ba za a gan shi ba, wanda yake kuma almunasib, wanda ya dace da aikin da kai basmala saboda shi. Ma'ana duk lokacin da ka ce Bismillahir Rahmanir Rahim, kamar kana cewa bismillahi zan fara wannan aikin da zan fara. Don haka ma ya ce almunasib ko almunasib, abin da aikin da ya dace. Kina in za a kwanta ne ka ce bismillahi, to za a kaddara kamar kana cewa bismillahi altaji'u, da sunan Allah ne zan kwanta.
Idan tashi ne za ka yi sai ka ce bismillahi, to abin da za a kaddara shine bismillahi aqumu, da sunan Allah zan tashi. Idan cin abinci ne za ka yi, kamar yadda manzon Allah ya ce ka ambaci sunan Allah, idan ka ce bismillahi, kamar kana cewa bismillahi a'kulu, da sunan Allah zan ci abinci. Haka ma abin sha, haka kowane irin aiki za ka yi sai ka ce bismillahi, to kana gaya mana cewa da sunan Allah kake wannan aiki. Ma'ana wannan shine aikin da za a kaddara, wanda kuma ana kaddara shi ne a bisa ga daidai munasabar abin da ka ambaci wannan basmala da shi. Kinan kana neman albarka, kana neman taimakon Allah a bisa ga wannan aikin da za ka yi, don haka kace bismillahir rahmanir rahim. Don haka magabata, sahabban Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, da suka rubuta Alqur'ani, sai zamanto kowace sura sun ce bismillah, ma'ana da sunan Allah muke fara rubuta wannan sura, kuma muna neman taimakon Allah da albarka Allah a wajen rubuta wannan sura. Haka suka bi Alƙur'ani tun daga farkon sura ta farko har zuwa sura ta ƙarshe. Sura ɗaya ce ba a yadda a rubuta mata wannan basmala ba. Sura ɗaya ce da ba a yadda a rubuta mata wannan basmala ba, ita ce Suratul Tauba. Saboda haka yan uwa, basmala a cikin dukkanin aikin alkhairi, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam ya yi umarni da a gabatar da basmala a wurare daban-daban. Manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, cikin abin da ake hakaito mana na aikinsa, wurare daban-daban manzon Allah yana fara gabatar da basmala saboda alkhairin da ke cikin basmala, saboda albarkar da ke cikin basmala. Idan manzon Allah ya zo zai kwanta, sai ya ce bismillah, sai ya game hannayensu guda biyu, ya karanta ƙul'uzai, ya shafa a jikinsa. Idan manzon Allah zai shiga cikin masallaci, zai basmala, zai ce bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ftah li abwaab rahmatik. Haka nan ma zai fito, ya karanta da mu cewa ayi wannan basmala, ayi wannan addu'ar: bismillah wassalatu wassalamu ala rasulillah, Allahumma ftah li abwaab fadlika. Haka nan manzon Allah in zai alwala, ya karanta da mu cewa mu yi basmala, har ma yana cewa la wudu'a liman lam yadhkur isma Allah alayhi, babu alwala ga duk wanda bai ambaci sunan Allah ba lokacin da zai fara alwala. Manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam in zai shiga toilet, ya fara gabatar da basmala: bismillah, Allahumma inni a'udhu bika min al-khubuthi wal khaba'is. Ayyuka daban-daban, in manzon Allah zai ci abinci, ya karanta da mu ayi basmala, bismillah. Yana karantar da wani bawan Allah, wani yaro, ya cewa ya kai yaro, sammillaha, in za ka ci abinci ka ambaci sunan Allah, ka ce bismillah. Wa kul mimma yalika, ka ci gaba gare ka. Wa kul bi yaminika, ka ci da hannun dama. Haka Annabi yake karantar da wani yaro daga cikin sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa sallam. To za mu dubi dukkanin ayyuka, mafi yawa ayyukan alkhairi, Annabi kan gabatar da basmala. Wannan tana karantar da kai ne alkhairi da albarkar da ke cikin basmala. Har ma Annabi sallallahu alaihi wa alihi wasallam yake cewa dukkanin al'amarin da aka fara ba da basmala ba, wannan abin mai yankakken albarka ne. Yake cewa kullu amri dhi balin, dukkanin al'amari mai ɗebabban albarka ne wanda an ka fara shi ba da sunan Allah. Don haka duk abin da kake son albarkarsa, kake son Allah ya taimake ka a wurin yinsa, to sai ka gabatar da basmala. Sannan basmala daga cikin muhimmancinta ko falalarta ko abin da yake nuna mana girmanta da matsayinta, Annabi sallallahu alaihi wa alihi wa sallam yake gaya ma wani sahabbai daga cikin sahabbansa. Wata rana wani sahabi daga cikin sahabbansa Ya hau dabbar manzon Allah, ya goye shi a matsayin ɗan goyo. Suna tafiya, sai wannan yaron ya ce, "Ta'isa shaitan, shaitan ya halaka, shaitan ya shiga uku." Sai manzon Allah ya ce, "Karka ce shaitan ya halaka, karka ce ta'isa shaitan. Idan ka ce ta'isa shaitan, to shaitan zai ƙara kumburi, ya ƙara girma, ya ƙara jin kai, ya dinga busuwa, yana busuwa har sai ya girman gida," in ji manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Amma idan ka ce bismillahir rahmanir rahim, ya ce to shi ko shi zai kama karamta, zai ƙara hucewa, zai ci hucewa, yana karamtawa, yana karamtawa, sai ya koma kamar ƙaramin ƙwaro, saboda yana kyamar a ambaci sunan Allah, yana kyamar a ce bismillahir rahmanir rahim. Don haka yana daga cikin abin da yake kaskanta shaidan, ya wulaƙanta shi, ya karamtar da shi, shine ambaton bismillahir rahmanir rahim. Shine sa dukkanin ayyukan alkhairi annabi yake gabatar da basmala, saboda ya nemi taimakon Allah a cikin gabatar da wannan aiki, ya nemi albarka Allah a cikin wannan aiki, kuma ya kori shaidan, ya kaskantar da shaidan, ya wulakantar da shaidan a cikin wannan aikin da zai yi. Allah ya gafarta mana.
Amin.
Don haka sai wannan sura ta fara da basmala, kamar yadda dukkanin surori na Alkur'ani suke fara da basmala. Bismillahir Rahmanir Rahim, da sunan Allah mai rahama mai jinƙai. Ma'ana, da sunan Allah mai rahama mai jinƙai za mu fara karanta wannan sura. Idan aka ce Ar-Rahman, malamai suka ce rahmatun wasi'a. Wasi'at rahmatuhu kullu shay, ko? Ma'ana yalwantattar rahama wadda ta ƙunshi, wadda ta shahi kowa da kowa, wadda Allah ke yin a nan duniya. Rahama ce wasi'a, domin rahama Allah ta yalwanci komai, ta yalwanci komai. Musulmi na cikin rahamar Allah a nan duniya, kamar yadda kafiri ma yana cikin rahamar Allah. Mai sabon Allah na cikin rahamar Allah, kamar yadda mai da'a ga Allah subhanahu wa ta'ala yana cikin rahamar Allah. Rahamar Allah ta kewaye komai da kowa. Kowa a nan duniya yana cikin rahmaniya ta Ubangiji. Amma sai Allah ce Ar-Rahim, kuma mai keɓantattar rahama, jin kai da tausayi gobe alƙiyama ga mu'minai. Rahama sa gobe alƙiyama za ta shahi mu'minai ne kadai. Duk wanda ya mutu ba yana imani da Allah ba, duk wanda ya mutu yana wa Allah shirka, duk wanda ya mutu akan kafirci, to shi wannan rahama ta Allah ba za ta shahi gobe alƙiyama. Don Allah ya ce wa kana bil mu'minina rahima. Allah ya kasance mai tausayi ga mu'minai gobe kiyama. Amma nan kan duniya kowa yana ƙarƙashin tausayin Allah da rahamar Allah. Amma gobe kiyama sai bayansa, masoyansa, muminansa, musulmansa masu imani da shi, su kaɗai ne za su cikin wannan rahama ta Ubangiji subhanahu wataala. Allahumma ja'alna minhum. Allah ya sanya mu cikin wannan Allah bai wa wannan rahamar. Sai Allah ya ce alif lam mim. Wannan sura ta fara da surori ko ayoyi ko a abun haruffa wannan malamai ke kira hurufin muqatta, yankakkun haruffa, haruffa ɗaiɗaiku, alifun da lamun da mimun. Wannan su ake kira hurufin muqatta. Akwai surori da dama daga cikin surorin Alƙur'ani da suka fara da wannan kalmomi ko wa'annan ainihin wa'annan haruffa. Malamai suka ce haruffa ne guda 15 ko guda 14. Haruffa ne guda 14 da aka fara buɗe wasu surori da wa'annan haruffa. Idan ka ji da haruffan da suka yi suka maimaitu, domin akwai haruffan da sun maimaitu a wannan sura kuma sun maimaitu a wata sura. To idan ka cire ire-iren wa'annan suka maimaitu, harafi 14 ne da Allah ya buɗe wasu surori da wa'annan haruffa. A wannan sura Allah ya fara buɗewa da wa'annan haruffa kamar haka: alifun da lamun Da mimun. Wayannan su ne harufa guda uku. Wayannan harufa dukkanin malaman tafsiri sun yi ittifaqi, sun haɗu tun daga sahabban manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam har zuwa malaman wannan lokaci. Mafi rinjaye kowa ya sallama akan cewa Allah maɗaukakin sarki kaɗai ne ya san haƙiƙanin fassara wa'annan haruffa. Wani ilimi ne da Allah ya bar ma kansa, ya ɓoye wannan ilimi, shi karan kansa kaɗai ya san haƙiƙanin abin da ke cikin wa'annan haruffa. Amma dai wa'annan haruffa, malaman ulumul Qur'an suka ce, ko malaman tafsiri suka ce, duk inda ka ga wa'annan haruffa, to za ka iske abin da zai biyo baya magana ne akan abin da ya shafi Alƙur'ani, domin a nuna ma Larabawa shi wani Alƙur'ani da suke iddi'a'in cewa annabi ne ya ƙirƙire shi, ba zancen Allah ba ne, ba saƙon Allah ba ne, a'a, annabi ne ya ƙirƙire shi da kansa, ya zo da shi ya ce daga Allah. Haka suke ainihin iddi'a'i, ko suna cewa tatsuniyoyi ne kawai na mutane farko. To wannan Alƙur'ani da suke da irin wannan iddi'ai, to sani wa Alƙur'ani ne, littafi ne da aka rubuta daga wannan harufa da wannan sura ta fara, aka fara buɗe da su. Domin dukkanin zancen Larabci ana gina shi ne da wa'annan harufa, domin daga wannan harufa ne za a gina kalma, daga kalma ne za a gina ainihin zance magana. Daga wayannan haruffa ne hija'iyya da kuka sani, alifun, ba'un, ta'un, sa'un, su ne ake yin kowace irin magana da su ne ake rubuta kowace irin kalma, kuma da su ne ake rubuta kowane irin zance da ake so a yi. Tun da kun ce Qur'ani zance ne na Annabi Muhammad, shi ya kirkiri abinsa, to ga shi nan Alƙur'anin nan an rubuta ne da wayannan haruffa da aka buɗe wannan sura da su, alifun da lamun da mimun da sauran haruffa. Idan har haka ne, ku je ku yi amfani da su don ku ƙirƙiri naku littafi ko naku Alƙur'ani, ko ma ku ƙirƙiri sura ɗaya kwatankwacin abin da ke cikin Ƙur'ani, kamar yadda Allah tabaraka ta'ala ya yi a tahaddi, ya yi ƙalubale.
قل إن اجتمعت الإنس والجن على أن يأتوا بمثل هذا القرآن
Na'am.
لا يأتون بمثله ولو كان بعضهم لبعض ظهيرا.
Wannan shi ne tahaddi na ƙarshe da Allah tabaraka ta'ala ya wa Larabawa gaba ɗaya. Bayan can da ya neme su, tunda sun ce Ƙur'ani ba zancen Allah ne ba, annabi ya ƙirƙire shi. To su Larabawa ne, suna da fasaha, suna da ainihin ilimi akan Larabci, babu abin da ba su sani ba a cikin Larabci. To sai Allah ya ce su kawo aya ɗaya ko su kawo sura ɗaya ƙirƙirarra wanda za su ƙirƙiro su kawo idan suna iya. Allah ya musu wannan tahaddi, suka kasa. Sai kuma Allah ya sake gaya musu cewa in haka nan ne kuma, to su kawo ashar surin ko muftariyati, sura 10, ku ƙirƙire su, ba Ƙur'ani ma gaba ɗaya ba, ku ƙirƙiri sura 10 kwatankwacin irin Ƙur'ani ku kawo a gani, idan har kuna ganin Ƙur'ani daga annabi ne, tun da annabi balarabe ne irin ku. Suka kasa yin wannan. Ba ƙarshe sai Allah ya wannan tahaddi cewa ka ce qul la in ijtama'at al-jinna wal ins Qul la in ijtama'at al-insu wal jinn, ka ce lalle da aljanu da mutane za su haɗu, mallamansu da ɗalibansu da kowa nasu da ƙwararrunsu da masana larabcinsu da masana lugarsu Da waɗanda suka kware cikin kowane fanni na larabci, mutanensu da aljanunsu, da za su haɗu ala an ya'tu misli hadha alquran, akan su yi taimakekeniya wa juna dan su zo da kwatankwacin wannan alqur'ani da ke hannunku.
Insu wal jinnu.
Allah ya ce la ya'tuna bi misli, lalle tabbas ba za su zo da kwatankwacin wannan alqur'ani ba. Walau kana ba'dhum li ba'dhin zahira, ko da ko sashen su yana taimaka ma sashe, inji Allah. Wannan shine at-tahaddi na ƙarshe, ƙalubale da Allah ya wa Laraba na ƙarshe, ya ce ba su iya. Bayan ya nemi sura 10, ya neme su ainihin a aya ɗaya sun kasa, sai Allah ya ce duk in sun taru ma gaba ɗaya ba sa iya zuwa da kwatankwacin Qur'ani. To tun da haka ne, sai Allah ya buɗe wannan alƙur'ani da waɗannan ainihin haruffa. Don haka malamai suke cewa waɗannan haruffa suna nuna ijazul Qur'an, suna nuna ijazin alƙur'ani. Sai Allah ya ce Allahu la ilaha illa huwal hayyul qayyum. Allahu, Allah wanda yake shine abin bauta da gaskiya. Allah shine wanda yake abin bauta da gaskiya, wanda ba abin bauta sama, ba abin bauta ƙasa, ba abin bauta tsakanin sama da ƙasa sai Allah Tabaraka wa ta'ala. Shi kadai ne abin bauta da gaskiya. Duk wani abin da za a bauta ma wanda ba Allah ba, to wannan bauta ce ta ƙarya, bauta ce wadda Allah bai yarda da ita ba, bauta ce wadda ba ta kan tsari, bauta ce wadda ba ta kan layi da Allah Tabaraka wa ta'ala yake so. Amma bauta ta gaskiya, Allah kaɗai ne za bauta. Babu wani abin bauta sama, babu wani abin bauta ƙasa. Allah shi ne abin bauta sama, kuma shi ne abin bauta ƙasa. La ilaha illahu, babu abin bauta da cancanta da gaskiya sai shi. Sai Allah ya sifanta kansa da sifofi guda biyu, sai ya ce alhayyu, Allah shi ne rayayye, rayuwar da ba mutuwa bayanta, rayuwa ta har abada wadda ba ta da farko ba ta da ƙarshe. Ba a yi lokacin da babu ta wannan rayuwar ba, kuma nan gaba ba za a yi lokacin da babu wannan rayuwar. Rayuwa ce wadda la mauta ba da, ba mutuwa bayanta. Kowace rayuwa akwai mutuwa bayanta, sawa'un ta ɗan adam ce, ko aljani, ko mala'iki, ko tsuntsu, ko waye. Idan dai rayuwa ce, in ba ta Allah ba, to akwai mutuwa bayanta. Don Allah ya gaya mana kullu nafsin za'iqatul maut. Allah ya gaya mana cewa dukkan rayuwa, kullu nafsin, dukkan rayuwa. Allah ya nakara, ya kawo shi akan nikra saboda yana maka babu wata rayuwa wadda ba za ta dandana mutuwa ba. Kullu nafsin za'iqatul maut, kowace irin rayuwa za ta dandana mutuwa. Wani ne kuma ce kullu man alaiha fan, dukkan abin da ke doron ƙasa mai ƙarewa ne, Allah zai kashe shi. Za a waye gari ya mutu, ya koma wurin Allah. Wa yabqa wajhu rabbika dhul jalali wal ikram. Ubangiji kare kadai zai wanzu mai karimci, mai girma, mai karimci. Saboda hakan ba rayuwa ta Allah rayuwa ce wadda ba irin ta kowa ba ce, ba mutuwa bayanta. Alqayyum, kuma Allah shine wanda yake tsayayye. Idan aka ce tsayuwa, ba ana nufin tsayuwa kishiyar zama ba, ana yin tsayuwa ta hanyar kula da ba da kariya, da ba da tsaro, da ba da kulawa zuwa ga halittunsa gaba ɗaya. Allah shine alqayyum, shine tsayayye bi nafsihi, shi ne ya tsayo kansa, baya da buƙata zuwa ga kowa. Kuma rayuwar Allah ɗaya a haka. Amma kowace irin rayuwa tana da buƙata zuwa ga wani ko wata rayuwa ya uwa don ta agaza mata. Idan kana sarki, kana da mulki, kana da matsayi, girman ka bai hana ka zamo kana da buƙata zuwa ga wasu bayan Allah.
Ko ba ba? Sai an waye gari kana buƙatar su kama ruwa, sai an waye gari kana buƙatar su baka abinci, sai an waye gari kana buƙatar su tuƙa ka cikin mota, sai an waye gari kana buƙatar su tuƙa ka cikin jirgi. Don baka da iko kai wannan aiki sai a yi ma, ko baka ba? Duk ƙasar ka, duk girman ka, duk matsayinka, kana da buƙata zuwa ga wani ɗan adam wanda zai ma wata hidima. Amma sabanin Allah, Allah yake cewa ya ayyuhan nasu antumul fuqara ila Allah. Ya ku mutane, antumul fuqara ila Allah. Allah ya ce ku ne mabukata zuwa ga Allah. Wallahu
والله الغني وأنتم وأنتم الفقراء.
wallahu ghani Wa antumul fuqara. Allah ya ce shi Allah mawadaci ne, bai da buƙata zuwa ga komai, bai da buƙata zuwa ga arzikin ku, bai da buƙata zuwa ga wani abinci na ku, bai da buƙata zuwa ga wani hidima ta ku, amma ku kuna buƙata zuwa ga wannan. Don haka antumul fuqara, ku ne mabukata, amma Allah mawadaci ne. Allah tabaraka ta'ala ya ga mana wannan a cikin Qur'ani wurare daban-daban. To amma shi Allah shi ne al-qayyum, shi ne tsayayye da kansa, kuma tsayayye yake wajen girmawa bayansa da halittunsa gaba ɗaya. Allah shi yake kula da ainihin cinku da shanku da ainihin numfashin da kai kawanku da motsinku da tafiyarku da komai naku. Allah shi adda iko, shi ke kiyayewa da tsare waɗannan abubuwa. Don haka Allah shi ne alƙayyum, tsayayye ne da kansa, kuma tsayayye ne da ainihin kiyaye wato ainihin bayunsa da halittunsa gaba ɗaya. Baya da buƙata zuwa mai kama masa ko wanda zai tallafa masa ko wanda zai ba wani agaji. Allah shi yake aikinsa. Sai Allah ce huwa Allahu la ma'budun bi haqqin illa hu. Shi Allah shine wanda bai da abin bauta da gaskiya sai shi, al-muttasifu bil hayat, abin sifantawa da rayuwa. Allah mai rayuwa ne, amma sai dai ba irin rayuwa al-kamila, kuma rayuwa kammalalla, kama yaliqu bi jalalihi, kamar yadda ya dace da girmansa da buwayarsa. Alqa'imu ala kulli shay'in, kuma Allah shine wanda yake tsaye akan komai. Don haka wani Allah ke cewa alimul ghaibi La la wa innahu mafatihul ghaibi la ya'lamuha illa
shahada.
عنده مفاتيح الغيب لا يعلمها إلا هو.
Na'am, ya'lamu ma fil barri wal bahr. Allah ya ce wa innahu mafatihul ghaib, a wurin Allah ne mabudin nan gaibi yake. Mabudi da ake budewa a san ilimin gaibi, to a wurin Allah yake. Allah ya ce ya'lamu ma fil barri wal bahr, ya san abin da ke cikin teku kuma ya san abin da ke cikin tudu. Duk abin da ke cikin teku Allah ya sani, kuma ya san abin da ke kan tudu. Babu abin da ke koyo a wurin Allah. Sai kuma Allah ya ce ma tasqutu min waraqatin, babu wani ganye da yake faɗowa daga ice. Idan muka ce ganye, kamar kunnan da ainihin abin nan dalbejiya, kunnan dogon yaro, duk kunnan da ka gani ɗanye ne ko busasshe ya faɗo daga ainihin uwarsa, Allah ya san da faɗuwarsa, kuma da izinin Allah ne ya faɗi, kuma da yadda Allah. Shi ne ma tasqutu min waraqatin wala ratbin wala yabisin illa fi kitabin mubin. Babu wani abin da zai faɗo na ganye busasshe ko ɗanye face yana cikin littafin Allah rubuce. Komai Allah kan shi, da izinin Allah ne kake ganin duk abin da yake motsawa yake motsawa. Yau in Allah ya dari ya riƙe da masa na motsinka, nan da ka aka haɗa ka zo mai.
Saboda me? Saboda duk abin da ke cikin jikinka wanda yake motsawa, wanda ke ɗaukar jini ya kai ma wannan, ya kai ma wannan, ya kai ma wannan, aikin Allah ne, kuma Allah ne ya hore shi wannan aiki. Lokacin da Allah ya neme shi ya tsaya, to shi nan kai za ka zama labari. Ɗan uwa, wannan sura, kamar yadda muka ko muka ji, ta fara bayani akan tauhidi da kaɗai Allah. Sura ce da dalilin saukar da shi ne akwai wasu bayan Allah Kiristoci, mutanen Najran, da suka taru, manya-manyan malamansu, gingima-gingiman malamansu, suka haɗu kusan su 50, suka zo inda manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam, suka riƙa yin manzon Allah tambayoyi, musamman game da Annabi Isa alaihi salatu wasallam. Don haka malamai suka ce wannan sura ta sauka a Madina, kuma a shekara ta 9. Wayannan mutanen na Najran suka zo inda manzon Allah suna mai wannan tambayoyi. Don haka tun daga su aya ta farko har aya ta 83, dukan sun sauka ne a Madina, kuma sun sauka ne akan al'amarin da ya shafi tambayoyin da aka wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Allah ya saukar da wannan sura ne saboda wayannan tambayoyin da aka wa manzon Allah, da wayannan kiristocin sun kawo manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma manzon Allah ya ba su ansa. Allah ya saukar da aya yana mai tabbatar da abin da manzon Allah ya yi. Don haka ga sura ta fara da ainihin tauhidi, ta fara kaɗaita Allah, ta nuna maka cewa Isa bawan Allah ne, ba dan Allah ne ba, ko ba Allah ba. Babu abin bauta da gaskiya sai Allah, shine wanda yake rayayye kuma tsayayye. Shi ko Annabi Isa rayuwa sai akwai mutuwa bayan ta, rayuwa ne akwai karewa bayan ta, rayuwa dai kuma akwai lokacin da babu ta. Shi ko Allah shine alhayyu, shine alqayyum. To sai Allah ce
نزل عليك الكتاب بالحق مصدقا لما بين يديه وأنزل التوراة والإنجيل من قبل هدى للناس وأنزل الفرقان. إن الذين كفروا بآيات الله لهم عذاب شديد. والله عزيز ذو انتقام.
Nazzala alayka alqur'ana, nazzala alayka alkitaba. Shi wannan da muka gaya muku cewa shine alhayyu alqayyum, nazzala alayka alkitaba, ya saukar da littafi a gare ka. Kai wa? Kai Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. Ya saukar da littafi a gare ka bil haqqi, da gaskiya. Kuma wannan littafi musaddiqan lima bayna yadayhi, yana gagganta abin da ke gabaninsa na Taura da Injila da Zabura da Suhufi Ibrahim. Alƙur'ani Allah ya saukar da shi yana mai gagganta wa'annan littafai. Wa anzala Taurata, kuma ya saukar da Taura, wal Injil, da Injila. Allah maɗaukin sarki ya saukar da Taura ga annabin Allah Annabi Musa alaihi salatu wassalam. Ya saukar da Injila ga annabin Allah Annabi Isa alaihi salatu wassalam. Allah ce nazzala alaikal kitab, Allah ya saukar da littafi a gare ka. Littafin nan kuma shine Alqur'ani. Kuma sai Allah ya ce ya saukar da shi bil haqqi, da gaskiya. Wannan ana gaya musu cewa masu ganin cewa Alqur'ani ba zancen Allah ne ba, ƙirƙirarre ne daga manzon Allah, annabi ya ƙirƙire shi. To Allah yana yi don ya wanke manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam.
Sai ce Allah ya saukar da Alƙur'ani gare ka da gaskiya, kuma shi wannan Alƙur'ani yana gaskanta abin da ke gabaninsa na littattafai kamar irin Attaura da Injila da Zabura da Suhufi Ibrahim. Saboda dukkanin wa'annan littattafai Alƙur'ani ya ambaci labarinsu, ya ambaci annabawansu, ya ambaci manzannin da Allah ya aiko ta wa'annan littattafan. Saboda hakan ga Alƙur'ani ya ƙunshi wa'annan littattafai gaba ɗaya, kuma ya yi bayanin abin da baya cikin wa'annan littattafai, ya yi bayanin abin da ke cikin wa'annan littattafai gaba ɗaya. Sannan kuma a ƙarshe shi ya yi bayanin abin da baya cikin wa'annan littattafai, abin da zai nuna maka mu'ujiza ta Alƙur'ani kenan. Ya fara labarin littattafan da suka gabata da shekaru masu yawa. Wannan yana nuna maka zancen Allah ne, saboda in ba Allah ba, ba wanda ya san abin da ya faru tun lokacin rayuwar Annabi Adam alaihi salatu wassalam, tun lokacin haihuwar Annabi Adam, samuwar Annabi Adam, halittarsa, da labarin yadda aka halicce shi, da labarin abin da ya faru tsakaninsa da ainihin shaidan, da abin da ya faru duka, ai Alƙur'ani ya ba mu labari. Idan ba zancen Allah ne ba, wa ya rayu lokacin Annabi Adam? Wannan yana nuna Alƙur'ani wahayi ne daga Allah Tabaraka wa Ta'ala. Alƙur'ani ya ba mu labarin abin da ya faru lokacin Annabi Nuhu, da da'awar da yayi, da kiran da yayi, da yakuwar da yayi, da samfarin da'awar da yayi ma, sai da Allah ya ba mu labari. Allah ya ba mu labari ya kira mutane da rana, ya kira da dare, ya asata magana, ya ainihin yakuwa, babu irin samfarin da'awar da bai ba. Duk Qur'ani ya ba mu labari. Kai, Alƙur'ani ya ba mu labari yadda ma aka halakar da mutanensa, kuma a lokacin da babu manzon Allah alaihi, balantana ya iya sanin abin da ya faru, kuma haka ba? To wannan yana nuna Alƙur'ani wahayi ne daga Allah. Alƙur'ani ya ba mu labarin abin da ya faru daga sauran annabawa, Annabi Musa alaihi salatu wasalam, Annabi Ibrahim, Annabi Shu'aib, Annabi Yusuf, duk abin da ya faru a lokacin su Alƙur'ani ya dunkule ya ba mu labari. Shine musaddiqan lima bayna yadayhi, yana gasganta dukkanin littafan da suka gabace shi, domin ai ya ba mu labari ne game da waɗannan littafan da annabawansu don me? Don mu gasganta mu yadda. Duk Qur'ani ya dunkule ya ba mu labari. Sannan kuma ya ba mu labarin abin da ya faru lokacin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, wanda su wancan littafan ba su da wannan labarin, Alƙur'ani ya da wannan labari. Wa anzala at-tawrata wal injil, kuma Allah ya ce saukar da at-taura da injila, don a gaya masu ma at-taura da injila littafai ne da Allah Tabaraka wa ta'ala tun gabanin a canza su, a ce wasu abubuwa da ke cikin su, a ƙara wasu abubuwa da ba su ciki, kamar abin da an gama injila, at-taura da injila, amma asalin su littafai ne da Allah Tabaraka wa ta'ala. Malamai suka ce Allah ya ce nazzala alayka alkitab, ya saukar da littafi a gare ka, kuma saukar da Alqur'ani kala biyu ne. Don haka malamai suka ce idan aka ce nazzala, ana nufin saukarwa wadda ake yi ɗaya bayan ɗaya, aya bayan aya, ko buƙata bayan buƙata. Amma a wani wuri sai Allah ya ce kuma wa anzala alaykal kitab, ko anzala alaykal kitab, alhamdulillah alladhi anzala ala abdihi alkitab, ko?
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب ولم يجعل له عوجا.
Wani kuma Allah ce inna anzalnahu.
إنا أنزلناه في ليلة مباركة.
La inna kunna munzirin.
إنا كنا منذرين.
Wani kuma ya ce inna anzalnahu fi Lailatul Qadr.
إنا أنزلناه في ليلة القدر.
Na'am.
وما أدراك ما ليلة القدر.
Na'am. To Allah ya ce nazzala alaykal kitab, suka ce kalmar nazzala Tana nuna saukarwa irin wadda aka wa Alƙur'ani ne ɗai bayan ɗaya ko ayoyi bayan ayoyi ko buƙata bayan buƙata. Amma inda Allah tabaraka ta'ala ce anzala, bai ce nazzala ba. Anzala yana nufin saukarwa ta farko kenan, domin sauko Alƙur'ani kala biyu ce. Akwai saukarwa ta farko daga Lawhil Mahfuz zuwa Baitul Izza, sama ta duniya. Wannan saukarwar da Allah ya wa Alƙur'ani ya yi ne jumlatan wahida, a dunkule, kamar yadda kuke ganin sanan tare da mu, haka aka saukar da shi daga Lawhil Mahfuz zuwa Baitul Izza. To ita wannan saukarwa ita ce saukarwar da Allah ya yi a cikin daren Lailatul Qadr. Shi ne ma'ana inna anzalnahu fi Lailatul Qadr. Lalle mu ne muka saukar da Alqur'ani a cikin daren Lailatul Qadr. Nan kuma Allah ya ce inna anzalnahu fi lailatul mubaraka, ko lalle mu ne muka saukar da Alqur'ani a cikin dare mai albarka. Sai malamai suka ce wannan saukarwa ce daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza, dunkule ne aka saukar da shi. To irin wannan saukarwa ita aka wa dukkanin sauran littattafan Allah gaba ɗaya. Haka aka saukar da Taura, aka saukar da Injila, aka saukar da Zabura, aka saukar da Sufi Ibrahim. Irin wannan saukarwa a dunkule a saukar da su. To amma shi Alqur'ani da aka saukar da shi a Baitul Izza, a sama ta duniya, daga nan ne sai aka ci gaba da saukar da shi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, aya bayan aya ko kuma ayoyi bayan ayoyi ko kuma buƙata bayan buƙata. Idan wani abu ya faru sai a saukar ma manzon Allah ayoyi don ya yi bayanin hukuncin Allah ko shari'ar Allah. Ina fata yan wasan gani. Wannan shine ma'anar nazzala alayka kitab. Allah ya saukar da littafi a gare ka a cikin shekaru 23, yana saukar da wahayi zuwa ga manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wasallam, inda aka yi shekaru 10 a Makka, aka yi shekaru 13 a Madina, duka ana saukar da wahayi a Alƙur'ani. Kun ga in ba irin wannan saukarwa ba, ba za a ce an saukar da shi a cikin dare guda ba. A saukarwa dare guda shine daga Lauhul Mahfuz zuwa Baitul Izza. Saukarwa kuma ta biyu ita ce daga ainihin Lauhul Mahfuz, daga Baitul Izza zuwa inda Annabi Muhammad sallallahu alaihi wa alihi wa sallam. To Allah ya saukar da wannan wato ainihin littafi, kuma ya saukar da Attaura da Injila min qablu, gabanin saukar da Alqur'ani Allah ya saukar da Injila da Attaura. Ma'ana wa anzala at-Taurata wal Injil, Allah ya saukar da Attaura da Injila a yaushe? Min qablu, gabanin saukar da Alqur'ani, da sun gabata Alqur'ani kamar yadda muka faɗa. Sai Allah ya ce hudan linas. Allah ya saukar da Alqur'ani ko ya saukar da Attaura da Injila da Alqur'ani ma hudan linnasi, don ya zama shari'a ga mutane. Allah ya saukar da Qur'ani don ya zama shari'a ga mutane. So karanta, a karanta musu, a karanta musu dokokin Allah, a karanta musu abin da Allah ke so, a karanta musu abin da Allah baya so, a karanta musu abin da Allah ya ce su yi, a karanta musu abin da Allah ya ce kar su yi, a karanta musu tsarin Allah da rayuwa mai kyau daga Alƙur'ani. Domin ba inda za a samu rayuwa mai kyau, ingantattar rayuwa, sai in ana karanta ma Alƙur'ani, ana karanta ma dokokin Allah. A lokacin za ka samu rayuwa mai kyau, za ka samu rayuwa ingantatta. Allah ya ba mu rayuwa mai kyau. Sai Allah ya ce min qablu hudan linnas wa anzala al-furqan. Kuma sai Allah ya ce ya saukar da Alqur'ani, ya saukar da Al-Furqan. Allah ya ce nazzala alayka al-kitab, al-kitab Alqur'ani yake nufi. Min qablu hudan linnas, kuma sai Allah ya ce wa anzala al-furqan. Ma'ana an saukar da Qur'ani dan ya zama furqan. Ina ma'anar furqan? Mai rarrabewa tsakanin gaskiya da ƙarya, mai rarrabewa tsakanin halal da haram, mai rarrabewa tsakanin haske da duhu, mai bambanta tsakanin shari'a da bata, shine al-furqan.
Allah ya ambata Qur'ani a matsayin furqan li'annahu yufarriqu bayna al-haqqi wal batil, saboda yana rarrabewa, yana tantancewa, ya rarrabe tsakanin ƙarya da gaskiya, ya gwada ma ga hanyar gaskiya, ya gwada ma ga hanyar bata, ya gwada ma ga hanyar shari'a, ya gwada ma ga hanyar inda ko da in ka bi za ka bace, ya gwada ma ga hanyar haske, ga hanyar imani, kuma ya gwada ma ga hanyar duhu ta bata, in ka bi za ka halaka. Shi ne aikin Qur'ani. Don haka Allah ya sifanta shi da wannan sifa. Bayan can ya ambata da alkitab, nan kuma sai ce mai alfurqan. An gane ko? Domin dukan shi sifofin ainihin alqur'ani ne. A wani wuri ma Allah ya ambata da irin wannan sifa. Alhamdulillah alladhi anzala alfurqana.
الحمد لله الذي سبحان الذي أسرى بعبده ليلا من المسجد الحرام.
Alhamdulillah alladhi anzala alfurqana ala abdihi liyakuna lil alamin.
الحمد لله الذي أنزل على عبده الكتاب.
A wani wuri Allah ya ce al'a godiya ta tabbatar ma Allah wannan da saukar da al-furqan. Allah ya saukar da al-furqan ala abdihi, akan bawansa. Al-furqan anan ma yana nufin al-qur'ani. Don haka Allah ya ambaci al-qur'ani da suna al-furqan, kamar yadda muka ce, saboda yana rarrabawa tsakanin gaskiya da ainihin wata bata, yana rarrabewa tsakanin shari'a da abin da yake bata ne, ya kuma bambanta tsakanin halal da haram. Nazzala alayka alqur'ana bil haqqi, ya saukar da alqur'ani gare ka da gaskiya, alladhi la rayba fihi, wanda babu kwankwanto ko shakku a cikin sa, musaddiqan lima qablahu, kuma shi alqur'ani yana gaskanta abin da ke gabaninsa, min kutubin wa rusulin, na littafai da manzanni. Yana gaskanta littafan da suka gabace shi, kuma yana gaskanta manzannin da suka gabace shi. Kamar da muka ce, ya ba mu labarin manzanni da dama, kuma ya gaskanta da irin da'awar da suka yi da irin kiran da suka yi, domin addinin annabawa gaba ɗaya ne. Addinin annabawa da manzanni gaba ɗaya ne, guda ne. Addinin su shine la ilaha illallah. Wannan manzan da aka aiko manzan Allah ne, kowanne daga cikin su. ولقد بعثنا في كل أمة رسولا أن اعبدوا الله واجتنبوا الطاغوت. Allah ta hakika mun aiko a cikin kowace al'umma, mun aiko mata manzo, ko manzon nan idan ya zo abin da ke cewa an ibudu Allah, ku bauta kama Allah kenan, la ilaha illallah, wajtanibu taghut, ku nisanci taghut, duk abin da ake bauta da ba Allah ba. Haka addinin annabawa da addinin manzanni gaba ɗaya, tun daga na farko na ƙarshe, addinin su ɗaya ne, illa abin da suke da bambanci shine shari'a. An gane ko? Shari'a tana da bambanci daga wancan annabi zuwa wancan annabi, amma dai addinin ɗaya ne. Addinin su kuma shine tabbatar da bauta ga Allah shi kadai, tauhidi ne shine addinin su. Don haka min kutubin wa rusulin wa anzala at-taurata ala Musa alayhi salatu wassalam. Allah ya saukar da taura akan annabinsa Annabi Musa alaihi salatu wassalam. An saukar da ita ne a lokaci ɗaya. Wal injil, Allah ya saukar da injila ala Isa alaihi salam, akan annabin Allah Isa alaihi salatu wassalam. Min qabl nuzul al-Qur'an, an saukar da wannan littafai guda biyu gabanin saukar da ainihin al-Qur'ani. Lil irshad al-muttaqin ila al-iman, don a shiryar da masu jin tsoron Allah zuwa ga imani. Don haka Alqur'ani ba wanda yake shirye suwa sai mai imani, amma wanda ba da imani kullum gurin Qur'ani yake. Da ya je ya an fara a'udhu billahi minash shaitanir rajim, to zai bar wuri, ba wurin sa ne ba. A waya ma idan ya kama Alqur'ani gudu yake ya ture. Duk lokacin da ka ji kana kosawa da Alqur'ani, ka ji baka ra'ayin tsaya inda ake karatun Qur'ani, to wallahi ka binciki imaninka. Alama tana nuna kai munafiki ne, alama tana nuna baka da imani. Amma Allah ya ba mu labari su masu imani ba sa ƙaurace mu Qur'ani, amma masu imani wanda ba su da imani su ne sun ɗauki Alƙur'ani mahjuran, abin ƙauracewa, kamar yadda Alƙur'ani ya ba mu labari.
Ya qawmi ittakhadhu hadha alqur'ana mahjura ko sun riƙi mutane na sun riƙi wani annabi yake cewa mutane na sun riƙi wannan alqur'ani, wannan littafi abin kauracewa. Duk wanda ya ɗauki alqur'ani abin kauracewa, baya son yi alqur'ani, wallahi akwai alamar rashin imani a kansa. Amma Allah ya gaya mana cewa su kan masu imani zukatan suna nutsuwa ne da karanta alqur'ani. Ala bi dhikrillahi tatma'innul qulub. Allah ya ce ku saurara, bi dhikrillahi, da ambaton Allah ne, shine karanta alqur'ani da karanta abin da ke cikin Qur'ani, tatma'innul qulub, zukata suke samun nutsuwa. Don haka mutanen kirki magabata ba su samun nutsuwa sai suna karanta alqur'ani. To shine ma ce li irshadil muttaqina ila iman, saboda shiryar da masu imani zuwa ga imani, don shiryar da masu tsoron Allah zuwa ga imani. La tughni al-ayatu wan nuzur an qaumin la yu'minun. So da za ga Allah ya ce ayoyi ba su amfani an qaumin la yu'minun, daga mutanen da ba su da imani. Ashe babu wanda Qur'ani ke ƙara ma imani sai mai imani. Mai imani ne kadai Alqur'ani ke ƙara ma imani. Don haka shine an ka saukar da Qur'ani dan shi, dan yi Alqur'ani, ya saurari Alqur'ani, Alqur'ani ya ƙara masa imani. Wa salahu dinihi, wa salahu dinihim wa duniyahum, kuma don a gyara musu duniyar su da lahirarsu. Ashe a cikin Qur'ani akwai gyaran duniya, akwai gyaran lahira. An gane ko? Qur'ani ne zai koya maka yadda za ka yi kasuwanci, ka samu riba mai albarka, Allah ya sa maka albarka cikin kasuwanci. Qur'ani zai karanta da kai wannan. Ashe kun ga akwai gyaran duniya ko? Qur'ani ne zai karantar da kai yadda za ka zauna da iyalanka, ka yi aure, ka zauna da su yadda za ka zauna da su lafiya. Qur'ani zai karantar da kai wannan. Ashe kenan akwai gyaran duniya cikin Qur'ani. Don haka Alqur'ani zai gyara maka duniya kuma ya gyara maka lahira, domin zai gyara ma yadda za ka rayu rayuwa mai kyau. An gane ko? Sannan a ƙarshe kuma ya gyara ma lahira, domin ya gyara ma alaƙa ka da kai da Ubangijinka, ya gwada ma wannan ita ce hanyar da in ka bi da Allah zai soka, wannan aikin da in ka yi shi Allah zai soka, za ka kusanci Ubangiji, za ka yi kaza, za ka yi kaza, duka a cikin Qur'ani ake samun wannan. Don haka duk lokacin da musulmi ya kaurace ma Alqur'ani, to yana cikin rayuwa mai kunci, inda Allah. Wa man a'rada an dhikri fa inna lahu ma'ishatan danka
فإن له ونحشره يوم القيامة
wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma. Qala rabbi lima hashartani a'ma wa qad kuntu basira. Allah ya ce wa man a'rada an dhikri, duk wanda ya bijire ya kauda kai daga ambato na Alqur'ani ke, wanda ya kauda kai daga Alqur'ani, Allah ya ce fa inna lahu ma'ishatan danka, lalle tabbas ina cikin rayuwa mai kunci, inji Allah. Wa nahshuruhu yawm al-qiyamati a'ma, gobe al-qiyama kuma Allah ya ce za mu tayar da shi makafu. Nan duniya yana cikin rayuwa mai kunci. Ka tsaya ka dibi rayuwar wanda ba ruwansa da Qur'ani, ka tsaya ka dibi rayuwar wanda ba ruwansa da sunnan manzon Allah, Ka dibi ya rayuwar take.
صلى الله عليه وسلم.
Yana neman duniya walakance, kuma a ƙarshe ya mutu walakance, saboda ya bar Alƙur'ani, ba zai samu rayuwa mai kyau ba. Yana cikin rayuwa mai kunci, in ji Allah. Duk yadda kake ganin cikin walwala, kake ganin cikin yalwa, cikin jin daɗi, idan ya bar Alƙur'ani, Allah ya gaya mai cikin kunci yake wallahi. Kuma uwa uba, gobe alƙiyama za a tayar da shi makaho. Kowa na gani, amma shi Allah zai tayar da shi makaho, baya ganin kowa, makaho na hakika ne. Sai daga ce Allah, ya Allah, lima hashartani a'ma, dan me ka tayar da ni makaho, wa qad kuntu basira, alhali duniya na kasance na gani, amma yanzu an tayar da ni makaho. Sai Allah ce kadhalika atatka ayatuna, kamar haka ne ayoyin mu suka zo maka, sai ka makance musu, ka bada baya, kan makance musu, ma'ana kai watsi da su, ya zama to ba ka aiki da su.
كذلك اليوم تنسى.
Wa kadhalika al-yawma tunsa. Hakan ga kamar haka ne kai ma a yau ake barin ka, ake manta ka a cikin azabar Allah. Allah ya kare mu. Allah ya ba mu bi alqur'ani, ikon bi alqur'ani da kuma aiki da alqur'ani. Wa anzala ma yufarriqu bayna al-haqqi wal batil. Allah ya saukar da abin da zai rarrabe tsakanin gaskiya da bata. Allah ce wallazina kafaru bi ayati llahi, wa'annan da suka kafirce ma ayoyin Allah al-munazzala, wanda Allah ya saukar a cikin alqur'ani ko a cikin at-taura ko injila, suka kafirce musu, suka yi ko su, suka kiyama ayoyin Allah. To Allah ce lalle wa'annan lahum azabun azimun, suna da wata irin azaba mai girma gobe kiyama. Allah ya ce azimun, mai girma. Allah kaɗai ya san girman wannan azaba, amma dai an gaya ma don ka yi abin da Bahaushe ke ce ma idan kunne ya ji Sai jiki ya tsira.
ciki ya tsira.
Wallahu azizun, Allah mabuwayi ne. Allah ya buwaye kowa, kuma babu wanda zai buwaye Allah. Duk wanda kaga Allah ya kare, Allah ya kare shi ne kawai dan cikan mulki da isa Allah, amma bai buwaye Allah. Allah shine azizun, shine mabuwayi. Kuma Allah ce zuntika, ma'abuci azaba ta ɗaukar fansa, ramuwar gayya. Allah shine ma'abuci ramuwar gayya. Allah ya ce ku bauta mai, kun ki bauta masa. Allah ya ce ku bi alqur'ani, kun ki bi. Allah ya ce ku bi annabin da na aiko, kun ki bi. Kun bijire ma abin da Allah ya aiko. To shi ko Allah gobe gobe zai muku azaba saboda ramuwa akan abin da kuka yi masa. Shine intiqami. Intiqami shine ramuwar gayya. Kai wa mutum azaba saboda yayi abin da bai dace yayi ba, saboda ya saba, saboda ya yi, sai kai mai azaba, shine intiqami. To Allah shi ke intiqami. An gane ko? Allah mai intiqami ne mimman jahadahu, daga wanda ya musu Allah. An gane ko? Mimman jahada hujjatahu, wanda ya musu hujjojin Allah, wa adillatahu, da kuma hujjojin Ubangiji. Allah zai azaba ga dukkan wanda ya musu, wanda ya yi wa ya kika ko ya musu hujjojin Ubangiji da Allah Tabaraka wa ta'ala ya aiko. Wa tafarruduhu bil uluhiyya, ko kuma wanda ya yi musu kadaituwar Ubangiji da bauta, cewa shi kadai ya kamata a bauta. Wanda ke ganin cewa akwai wani abin bauta wanda ba Allah ba, to Allah zai mai intikami. Wanda ke ganin cewa Isa ne abin bauta ba Allah ba, to Allah gobe shine zai mai intikami, zai mai azaba akan wannan aikin da yi, akan wannan kudurin da wannan aqidar da ya ɗauka da wannan aikin da yake na cewa wato Isa ɗan Allah ne ko Allah. Domin kamar yadda muka bayani, ayoyin suna da alaƙa ne da abin da ya shafi wato Annabi Isa alaihi salatu wasalam, domin an saukar da su ne saboda tambayoyin da Kiristoci suka wa Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam game da Annabi Isa alaihi salatu wasalam. Muna roƙon abin da muka ambata daidai a cikin wannan karatu namu, Allah ya ba mu ikon aiki da shi kuma ya ba mu ladarsa. Abin da muka ambata bisa kuskure, muna roƙon Allah tabaraka ta'ala ya gafarta mana. Kamar yadda ƴan uwa muka yi bayani farko cewa za mu buɗe wannan tafsiri, duk da shugaban wannan